على المرسلين والحمد لله رب العالمين. A yau muna 25 ga watan Mayu, ko in ce Yoniyo turin da Larabci, wanda ya kasance shekara ta 2026, kuma ya daidai da 10 ga watan Al-Muharram, hijirar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam 1448. Da farko muna masu taya juna alhini tare da bayyana da dukkan damuwa da irin waƙi'o'in da suka faru a tsawon kwanakin nan guda biyu, jiya da irin wannan rana ta yau, shine ranar 9 ga wata da ranar 10 ga wata na watan Al-Muharram, wanda a irin waɗannan kwanaki ne aka shahadantar da jikan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Hussein alaihi salatu wassalam. Hakika zuciya tana suya ƙwarai, kuma dukkan damuwa harshe ba zai iya fassara damuwar da zuciya take ɗauke da shi na waƙi'an da ta faru akan wannan babban bawan Allah ba. Hakika Allah na da matuƙar haƙuri. A taɓa jinin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kuma ya bar duniya ta ci gaba da ɗorewa. Haƙurin Allah ya kai matuƙa gaya. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana ƙaunarsu, kuma ya ƙara musu girma da karama, ya dawwamar da mu a soyayyarsu albarkacin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mune wa dukkan al'umman musulmi baki ɗaya, musamman masoya Ahlul Baiti, jaje da kuma alhinin abin da ya faru a irin waɗannan kwanaki masu sosa zuciya da suya zuciya, wanda hawaye da a ce zai zubi da hawaye ba ido da zai zubi da hawaye, idan da akwai abin da ya fi jini to da ruwan wannan abin za a yi. To amma Allah subhanahu wa ta'ala shi ne mafi sanin abin da ya sa ya kasantar da abu ya kasance yadda ya faru. Allah mun tuba. A cikin yaddan Allah subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatunmu na Mukhtarul Ahadith, wanda a karatunmu da ya wuce na satin da ya gabata mun kwana a hadisi na 118. Yau za mu tashi a hadisi na 119. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, idza qara'a Ibnu Adam as-sajdata, idan ɗan Adam ya karanta ayar da ake yi mata sujjada, fasajada, sai sujjadar, i'tazala shaytan yabki, shaytan zai matsa yana kuka, ya ƙuli yana cewa, ya wailahu umira Ibnu Adam bisujudi fasajada. Ya shiga uku, an umarci ɗan Adam ya yi sujjada, ya yi sujjadar kuma. Falahul jannatu, aljanna ta tabbata a gare shi. Wa umirtu bisujudi fa asaitu, shedan ya ce sai aka bani umarni ni kuma na yi sujjada, sai ya saba. Faliyan naru, wuta ta tabbata a gare shi. Gurin da Allah yake cewa, wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li Adama fasajadu illa Iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. A ka tuna sanda muka ce wa mala'iku su yi sujada ga Annabi Adam su gaida shi. Dukkansu suka yi sujada ta gaisuwa ga Annabi Adam, sai dai Iblis shi ne kaɗai ya butulce, ya ƙi yin wannan sujadar. Sai zamanto ya yi butulci, sai Allah ya ce ya kasance daga cikin kafurai.
A nan wannan ayar da Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana, wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama, ka tuna sanda muka ce wa mala'iku su yi sujada ga annabi Adam, sai suka yi sujadan gabaki ɗaya, sai ya kawo mana harfin istisna'i, shine illa iblis istakbara. Wannan harfin istisna'i, kamar yadda muka sani, yana da hukunci guda biyu, guda uku. Akwai mustasna wanda ko kuma istisna min jinsi shay, shine akwai abin da ake istisna'in sa daga jinsin wannan abin da aka fi'ilinsa ya gabata. Sannan kuma akwai wanda ba jinsinsa ba ne. To a nan da Allah ya ce ya yi sujjada ga annabi Adam, amma umarnin kai tsaye Allah mala'iku ya ce dukkan sai sujjada. To amma shi Iblis a nan gurin shi jinsin mala'iku ne? Jinsinsa ba jinsin mala'iku ba ne. Tunda Allah ya ce mana wa idh qulna lil mala'ikati isjudu, mala'ikati isjudu, mala'iku aka yi umarni. Sai kuma ce illa a fasajadu, sai suka yi sujadan illa Iblis astakbara wa kana minal kafirin. Sai dai shi Iblis shine yaƙi yayi girman kai, sai ya kasance daga cikin kafirai. Ala ayyi halin, shi Iblis abin da ya ɗebe shi a nan wurin shine ganin kai, bai kalli girman wanda ya ce a yi ba, sai nuna girman kai. Ko da yake ba tafsirin ayar muke yi ba. To shikenan, saɓawar da Iblis ya yi, sai ya kasance ɗaya ne daga cikin kafirai, wuta ta tabbata a gare shi. Rawahu Muslim an Abi Hurairah radiyallahu anhu. Hadisi na 120, a idza Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza uqimatis salatu, idan an ta da iqamar sallah, fala ta'tuha wa antum tas'auna, kada ku taho mata alhalin kuna gaggawa, wa atuha wa antum tamshuna, ku zo mata alhalin kuna tafiya cikin nutsuwa, wa alaikumus sakinatu, kuma a tare da ku akwai nutsuwa da kwanciyar hankali. Fama adraktum fasallu, abin da kuka zo kuka riska to ku sallace shi, wa ma fatakum fa atimmu, abin da ya kubuce muku to ku ciko shi. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Bukhari da Muslim ne suka rawaito wannan hadisi. Idza uqimatis salatu fakabbir. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan an tada iqamar sallah kayi kabbara, thumma qara ma tayassara ma'aka min alquran, sannan ka karanta abin da ya sawwaka a tare da kai na alqur'ani, thumma rka'a hatta tatma'inna raki'an, sannan sai ka yi ruku'u har sai ka nutsu kana halin ruku'un nan, thumma rfa' hatta ta'tadil qa'iman, sannan ka ɗago kanka har sai ka daidaita a tsaye, thumma masjud hatta tatma'inna sajidan, sannan sai ka yi sujada har sai ka nutsu kana halin sujada, thumma rfa', sannan ka ɗago kanka daga sujada ɗin, hatta tatma'inna jalisan, har sai ka nutsu kana zaune, thumma masjud hatta tatma'inna sajidan, sannan ka sake sujjada har sai ka nutsu kana sujjadarka, thumma fa'al dhalika fi salatika kulliha, sannan ka aikata haka a cikin sallarka gabaki ɗayanta. Wannan hadisai guda biyu, fiqhun da yake koya mana ko suke koya mana abubuwa ne guda biyu. A na farko, Yana koya mana adabul mashi ila salat, ladabin tafiya yin zuwa sallah. Ladabi shine bayan ka taho masallaci, shine ya zamanto ka tafi cikin nutsuwa, ba a tafiya sallah daga ganiya. Sannan abin da yake koya mana shi hadisin dai, yana koya mana yaya za ka rama sallah idan an wuce maka da raka'a ɗaya ko raka'a biyu ko kuma abin da ka riska. To, a wannan hadisin akwai wani hukunci na ɓangaren malaman fiƙihu da suke magana dangane da sallah. Mutumin da ya zo ya tarar an yi raka'a biyu a sallah mai raka'a huɗu, sai da liman ya sallama bayan an kawo raka'a biyun tare da shi. To, raka'o'in nan guda biyu yaya zai rama su? To, wannan hadisin ya koyar da mu a dunkule, sai ce fa atimmu, itimam za ka yi, ba ada za ka yi, itimam, cikowa. To, shi kuma wannan cikowar da za ka yi yana da mataki guda biyu. In ma ya zamanto qada'ul af'ali wa bina'ul aqwali, ko ya zamanto bina'ul af'ali wa qada'ul aqwali. To, duk wanda mutum ya ɗauka, to shine daidai. Idan mutum ya ɗauki raka'o'in nan guda biyu da ya riska tare da liman, idan bina'ul af'ali zai yi, bina'ul af'ali shine zai ɗauke su a aikace, su ne raka'o'i biyunsa na sallarsa ta farko, raka'o'insa biyunsa na raka'arsa ta farko. To, su ne raka'o'in biyunsa a aikace, ba a karanta ba. A aikace, ba a karanta ba. Abin da ya kubuce bai samu tare da liman ba shine karatun Fatiya da sura. To, shine sai qada'ul aqwal. To, kaga wannan sallolin da ya guda biyun nan a aikace su ne raka'o'insa guda biyu, amma a karance su ne raka'o'insa guda biyu na ƙarshen sallarsa. Shikenan, sai tashi zai kawo raka'a guda biyun sa, sai ya kawo Fatiya da sura, raka'o'i biyunsu. To, shine bina'ul af'ali wa qada'ul aqwali. Idan kuma a'a, zai bina'ul aqwali ne wa qada'ul af'ali, shikenan sai ya ɗauki wannan raka'a biyu da ya samu da liman, ita ce raka'a biyunsa ta ƙarshen sallarsa a karance, amma a aikace su ne raka'o'insa guda biyu a farkon sallah. To, da haka idan ya tashi zai kawo raka'o'in nan guda biyu, dukkaninsu Fatiya kaɗai zai, ba sai ya kawo Fatiya da sura ba. Wannan idan mutum ya ɗauki kowane ɗaya daga ciki, to itimami yayi. Idan mutum ya ɗauki ɗaya daga ciki bai san hukuncin ba, ya saba wa Allah. Ta'rifuni qabla an ta'buduni, fa lam ta'rifuni fa kaifa ta'buduni. Allah ya ce, Allah ya ce, ku sanni kafin ku bauta mi. Idan ba ku sanni ba, ta yaya za ku bauta? Shi kuma hadisi na gaba, abin da yake koya mana shine nutsuwa a cikin sallar. Nutsuwa kamar yadda yake Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune, bisa dama al'adansa yakan shiga masallacinsa sai ya zauna. Idan wanda bai samu jam'in sallah ya zo zai sallarsa, to mutum yana idar da sallah, ladabi zai tashi ya je tsuguna ya kai gaisuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To shi kuma alaihi salatu wasallam shi ko mai kiwo ne. Kana zuwa, dama yana kula da sallar taka, kana yin gaisuwa kamar yadda waƙi'an ta faru, shi wani sahabi yana zuwa sai sallar nan irin sallar da ake ce mata koton kurciya. Iya zuwa kuf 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 sai ya sallama, sai ya je tsuguna zai yi gaisuwa, sai Annabi sai ya ce da shi: "Salli fa innaka lam tusalli, tashi ka koma ka sake sallah, sallar nan taka bata yi ba." Ya juya ya sake sabuwar sallah kuma irin wacce idar.
Ya juyo zai yi gaisuwa, sai ya ce da shi: "Salli fa innaka lam tusalli", ba ke sallah ba. To shi ya ce: "Ya ma'aikin Allah, ni fa in ban da wannan babu wacce na iya." To a nan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya masa wannan bayanin, sai ce idan ka tada iqamar sallah, ka karanta abin da ya sawwaka tare da kai na Alkur'ani bayan Fatiha, sai kai ruku'u, sai ce sai ka nutsu a ruku'unka, sai ka ɗago, sai ka nutsu a tsaye cak, sannan sai ka tafi sujjada. In ka sa goshinka a ƙasa, sai ka nutsu sosai, sai ka ɗago, sai ka zauna ka daidaita ɗan, sai ka koma sujjada ta biyu. To haka ya kamata sallar ta kasance gabaki ɗayanta. To wannan hadisan abin da suke koyar da mu shikenan. A hadisi na 122, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da mu: "Idza qurriba ila ahadikum ta'amuhu wa fi rijlaihi na'lani." Idan aka kusanto da ɗayanku abincinsa aka kawo mar, kuma a ƙafafuwansa akwai takalma, sai Annabi sai ce: "Falyanza na'alaihi", to ya cire takalman ƙafarsa, fa innahu arwahu lil qadamaini, domin yin hakan shi yafi sauƙi sa ƙafafuwan mutum su huta. Wa huwa min sunnati, kuma yin haka yana ɗaya daga cikin sunnan Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rawahu Abu Ya'la an Anas. Idza kasurat dhunubul abdi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan zunubin bawa ya yawaita, falam yakul lahu min al'amali ma yukaffiruha, kuma shi wannan bawan ba shi da wani aiki wanda zai kankare wannan zunubin da ya aikata, ibtalahu Allahu bil huzni, sai Allah subhanahu wataala sai ya jarabce da bacin rai. Haka kawai babu wanda ya maka laifi, amma ka ji duniya gaba ki ta maka kunci, ka ji ranka ya ɓaci. Wani ma in ya zai maka sallama sai ka ji kamar ka je ka buge shi. To wannan kada ka damu, rahama ce daga Allah, jin kai ne. Wani abun kai wa Allah subhanahu wata'ala, sallarka, azuminka, zakkarka da duk wani aikin alherinka, babu wanda zai samu maka da jin kai na wannan abun da ka aikata. To shi ne sai Allah ya jarabce ka da wannan damuwa, shikenan, dan ya kankare maka zunubin da ka aikata. A liyukaffiraha anhu, dai kankare wannan zunubin daga gare shi. A hadisi na 124, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Idza kana akhiru zaman", idan ƙarshen zamani ya kasance, kana qiwamud dinin nas wa dunyahum ad-darahima wad-dananir, zai kasance tsayuwar addinin mutane da kuma tsayuwar duniyar mutane kuɗi ne kawai, dirhami da dinari. Za ka ga mutumin da ya tsaya tukuru yake kula da addini sai da kuɗi. Sannan kuma za ka gani a duniyan can ma mutane sun fi girmama wanda yake da abun hannu. Wannan zamanin na ba buƙatar tafsiri. Zamanin da muke ciki zamani ne wanda yake ake girmama abubuwa ƙwaya biyu kacal: tufafi da abun hawa. A yanzu mutum duk irin lalacewarsa, in dai zai hau abun hawa mai kyau, ya sanya tufafi mai kyau, to lallai kam za a ga girmamawa a gurin mutane, sannan kuma za a ga biyayya. Amma duk irin kirkinka da irin bin Allahnka da zama watowarka mutum nagari, in dai baka da wayannan abubuwan, sunanka ma daban ne a gurin al'ummar nan da muke ciki. Musamman ya zama to kana cewa a yi kaza, a bar kaza, ai sunan da za a jingina maka, kare ma ba za a jingina masa irin wannan ba. Alaƙa ma ƙoƙari ake a yanke ta tsakaninka da mutane. To wannan yana nuna maka ƙarshen duniya. In dai kaga haka ta bayyana, to ƙarshen zamani ya zo. Dan Annabi abin da ya ce da mu: "Idza kana akhiru zaman", idan zamani na ƙarshe ya kasance, ƙarshen zamani. Kuma wannan ƙarshen zamanin Wani hadisin yake cewa daga sanda irin wannan ta faru, za ka ga shugabanni sun zamanto tamkar zakuna, alƙalai za su zamanto tamkar damusa, masu ƙaramin muƙami kamar sarakuna da masu unguwanni da sauransu za su zamanto kamar kuraye. Shi kuma mumini a tsakiyarsu zai kasance tamkar barewa mara lafiya. Shi ko zaki kun san baya cin mushe, in ya tashi dadiman mai rai yake yi ya ci ya kwasa. Shugaba yana gallazawa al'umma, suna ihu suna kuka, yana ƙara turmusa musu bala'i, ba abin da ya dame shi. A yau baya buƙatar ƙarin bayani, wannan al'ummar tamu, musamman wannan ƙasar tamu, da in ka kalli tsarin gudanar da rayuwa a wannan ƙasar tamu, ba za ka taɓa tsammanin da akwai hankali a ciki ba ko ƙanƙani. Yau za ka gani shugaba, kana shugabanci ko kunya ba ka ji, a ƙasarka, a ƙasarka a fito da makamai a shiga gari guda a tarkata su, a kashe wasu, a ɗebi wasu, kuma a ja tinga a dokar daji a ce sai an biya kuɗi za a ƙwace su. Wannan ƙarshen abin kunya ai ya isa, kuma ƙarshen rashin cancantan jagorantar ka ya kai ka gaza, ƙarshe mukura ke mutum ya gaza ba zai iya ba. Amma sai ka ga mutum shi babu ruwansa. Wannan ƙasar tamu sai ka ga har homa ike yi. Kuma babban abin da zai baka takeici, wannan al'ummar da take wannan kukan, sai ka ga ɗan siyasan da ya zo ya cuce su shekara wajen 3 yana gallaza musu, bai ma san da su ba, ihun ka banza, shirin ka banza a gurinsa. Amma daga ran da buƙatarsa ta taso, gab da lokacin da za a zo a sake sabon zaɓe, sai zai siyo ko ɗan mashina ne, ko zai siyo ɗan kekuna, keken ɗinki ko atamfofi, ko ya je siyo yadika, sai ya saka hotonsa a jiki, sai ya bi unguwanni ya rarraba, sai ka ji ana sai ya sake, ai wani mutumin kirki ne. Duk irin uku shekara 3 tun ta zamanto a banza, ₦1,000 fa. To za ka gane rayuwar babu hankali duka. To wanda ka ga in dai ka ga al'umma ta zama haka, to yana nuna maka alamun ƙarshen duniya ya zo. Haƙiƙa zamanin da muke ciki zamani ne wanda ya kamata, wallahi azimi, duk mai hankali ya saki duniya rungumi Allah, ya rungumi Allah. Babu abin da annabi yake faɗa na alamun duniya wanda bai bayyana ba, sai dai ɗan kaɗan. Wannan ƙananan kuma su ne mafi girman su, kuma su ma ba a tsammanin lokacin su bai ba. Wani zuwa da mala'ika Jibril yi wa annabi sallallahu alaihi wasallama, yi masa tambayoyi kusan guda huɗu ko biyar. Ya tambaye shi menene musulunci, annabi ya bashi amsa. Menene imani, ya bashi amsa. Menene ihsani, ya bashi amsa. Sai shi da shi, yaushe ne kiyama? Sai ce ba zan gaya maka ba, zan faɗa ba. Ya abin da ya gaya masa kenan, ai mal mas'ul anha bi a'lami min sa'ili. Ai ba tana nufin ba a san maganar ba ne ba, an sani sarai, amma faɗa ne ba za a yi ba. Ce ai baka fi ni sanin ta ba, yaushe ne din? Sai ce da shi to ba na alamunta in gane cewa ta kusa lokacin, in dai na ga wannan lokacin na tabbatar da kiyamar ta kusa. Sai ce da shi to shikenan, da ma wannan ka faɗa sai. To wayannan abubuwan da annabi ya faɗa na alamun tashin kiyama, zamanin mu tambari ne. Yace e anta ladal amatu rabbataha wa anta hufata alata ri'a sha'i yatatawaluna fi bunyan. Yace zaka ga baiwa za ta haifi uwar gijiyarta. Zaka ga mutanen da ko takalmi ba su da shi a ƙafarsu, tufafi isasshe a jikinsu babu, asalin ɗinsu typical ɗin talakawa ne. Sannan kuma daga inda suka baro makiyaya dabbobi ne, ‘yan ƙauye ne masu kiwon dabbobi, amma sun shigo cikin birni sun fi kowa kyawawan gidaje da maka-makan gidaje. Shi ne ya taɗa wani nufi buniya. Ka je ka ga cikin biranen da muke da su a ƙasar nan, in ka ga ƙasaitaccen gidan da ya zama to makeke ne, ka bibi mai gidan ɗan ƙauye garinsa can, watakila sai an ɗaga kargo ake ganin rana, amma ya fi kowa lafiyayyen gida. Kuma wannan hadisin akwai darasi.
Akwai darasi babba, tunda ya ce babu takalmi, duk inda kaga mutum ba takalmi ɗayan biyu ne: ko ya tafka ta'asa a garinsu ya fullo da gudu ya ƙwace kansa da ƙyar, ko kuma ya shigo garin ku ko takalmi, tufafin da zai sa a jikinsa ma babu, saboda ya tafka abun kunya a can. Ko ba ku sani ba, sai zo cikin ku, sai ku taimake shi, ku ba shi gurin matsuguni. Yana kwana a aljihun zaure ko yana gefen katanga yana kwana. Yau da gobe yana fita ya je nema, sai kaga wata rana ya mallaki muhalli. Ana nan yana fita ya je nema, sai kaga ya mallaki abin da ku ba ku mallake shi ba. Ana nan yana fita yana nema, wataƙila ma shugabancin garin sai ya koma hannunsa. Abin fa da ya tsula a can ya gudo, to yanzu za a yi shi mai ‘yanci. Za a yi shi mai ‘yanci. Idan zina i gudo, to yanzu za a yi ta mai isa. Idan kuma sata i, to yanzu kuma karatu na musamman za a yi mata, a gaban ku za a sato a kawo. Ma ga mai magana. Idan haka dai, to wannan zamanin namu ba buƙatar ƙarin bayani. Ba buƙatar ƙarin bayani. Kawai abin da ya fi kamata, wallahi mutum ya rungumi Allah. A dage da istighfari da yin hailala da yi wa Annabi salati, su kula da sallah akan lokaci, yin azumi, sannan yi wa iyaye biyayya. Kar ka kuskura ka dinga cin naman ɗan uwanka. In an baka amana, kar ka ci, ka mayar da mai ita. Ka tsaya akan gaskiya. To wannan shine tsirar rayuwar nan zamanin da muke ciki. Amma in ka kalli tsarin rayuwa kwata-kwata babu hankali. Wancan na zagin wancan, wancan na zagin wancan, wane sai wane, wane in ba ɗan Fatima babu. To talakan ƙasar bai da lissafin da zai iya tantance. Duk ran da ƙasar nan kaga ta gyaru, sai in talaka ya iya gane a ɓangaren shugabanci ba fati ba ne, mutum shi ne fati. Sai ran da aka koma ana zaɓen mutum ba a zaɓi fati ba. A can fatin akwai mutumin kirki, a can fatin akwai mutumin kirki, a je a zazzaɓo can mutumin kirki ne ɓangaren kaza, a ɗunguma a zaɓo shi, can ɓangaren mutumin kaza ne, a ɗunguma. In dai ba haka aka koma ba, amma irin wannan hamburin hayam ɗin babu yanda za a yi a dinka a fita daga cikin halin da ake ciki. Allah shi kyauta. Hadisi na 125. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza mata waladul abdi, idan ɗan bawa ya rasu, qala Allah ta'ala li mala'ikatihi, sai Allah maɗaukakin sarki ya ce wa mala'ikunsa, Allah da hikima yake. Shi fa ɗan adam har kullum mala'ika hadiminsa ne. Sanda za a zara ranka akwai mala'iku da za su zo su ɗauki ran. Kuma Allah mai rahama sai ya tambayi mala'iku sun karɓo ran. Fa ya ce da su, qabadtum fu'ada a walada abdi, kun karɓo ɗan bawa na ko? Fa yaquluna, sai su mala'iku su ce, na'am, haka ne Ubangiji, ɗan bawanka muka karɓa. Fa yaqulu, sai Ubangiji subhanahu wataala sai ya ce da su, qabadtum samarata fu'adihi, kun karɓo ƴaƴan itaciyarsa na zuciyarsa. Ma'ana kun karɓo ƴaƴan itaciyar zuciyarsa wanda in ya kalla yake jin daɗi, yanzu kun karɓo masa shi. Fa yaquluna, sai mala'iku su ce, na'am, eh haka ne Ubangiji, mun karɓo. Fa yaqulu, sai Allah subhanahu wataala sai ce da su, ma za qala abdi, to me bawa na ya faɗa sanda kuka karɓo ɗansa? Fa yaquluna, sai mala'iku su ce, hamidaka wastarja'a, ai Ubangiji bawan nan naka ya gode maka ne, ya mayar da lamari zuwa gare ka. Sai ya ce alhamdulillah, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To abin da ya faɗa ke. Fa yaqulu Allah ta'ala, sai Allah madaukakin sarki sai ya ce, ibnu li abdi hadha baitan fil janna, ku je ku gina wa bawana wani gida a cikin gidan aljanna. Wa sammuhu baitul hamdi, ku sa wa gidan suna Baitul Hamdi. Da haka bawan ɗanka in ya rasu, ɗanka in ya rasu, haƙiƙa akwai ƙunan zuciya, rasu rabuwa da ɗa da akwai ciwo ƙwarai, ko ma ba shi ba ma akwai ciwo, akwai susan zuciya. To rasuwar ɗa, to abin da yake zamewa iyaye to garkuwa ne.
Irin abin da mutane suke yi shine kukan mutuwan da mutanen jahiliya suke shine kaɗai ba a so. To a nan ne mutum yake iya rasa ladan sama, kuma ba zai samu wannan albarkar ba, kuma ba zai samu wannan alkhairin da Allah yake ba wa bawansa ba. Shine mutum daga ɗansa ya mutu ya dinga na shi, ka ce shi kaɗai aka tsana, ya shiga uku, waye kaza, ni an ɗauki wane, ni mene wa, ana ta gaya wa Allah maganganu, baƙaƙin maganganu. Allahn da ya baka shi ne ya yi ka, kuma shi ya karɓi kayansa. Irin wannan waƙi'an ta faru, ina jin da wata baiwan Allah ko kuma wani babban malami ne yana mata gugun san matarsa. Na taɓa ba da wannan kisa. Matarsa ta mutu, yana mutuwar santa, kuma malami ne, katon malami a yankinsu, yana ba da ilimi, ana zuwa ana koya daga garuruwa, ana zuwa ana koyan karatu a gurinsa. Kawai matan nan da yake santa sai ta mutu. Ya ji ciwo ƙwarai, ni wane wance ta mutu. Kawai sai ji kai an daina koyarwar ba. Ya ce a ɗalibai kowa ya tafi garinsu, ni na koma halwa, na daina. Duk wanda ya zo ya ajiye wani, duk wanda ya zo ka ce masa malam yana nan amma na daina koyarwa, ya tafi gida. Ana wannan kawai sai wata baiwan Allah sai ta ji labari, ta ce to ai ko malamin nan sai na je ne magana da shi baki da baki, ba magana wani ya gaya mun in gaya masa. Tana zuwa ƙofar gidan malamin sai ta yi ta tunga ta zauna. Wannan dan bakin ƙofa ya ce, baiwan Allah, malam ya ce fa ba zai ƙara magana da kowa ba, kuma ya daina koyarwa. Sai ta ce wallahi ba zan bar gurin nan ba sai ne magana da shi baki da baki. Sai shi wannan mai tsaron ƙofa sai leƙa, malam ga fa wata mata ta yi tunga, ta kuma rantse ba za ta bar ƙofar gidanka ba sai ta yi magana da kai baki da baki. Sai ce to a mata izini ta shigo. Tana shiga ta ce malam tambaya ce da ni. Sai ina jinki. Ni ce zan aurar da ‘yata. Na tashi sai na shiga makwabta, na je na aro zinari, gold, zabar daji, da dukkan kayan kwalliya na amarci na aro a makwabta na saka mata, ta yi fita duk wanda ya ganta son kowa kin wanda ya rasa. Sai ta ce kuma tun da na yi wannan aron kayan na zo na bata, an yi biki sama da shekara da shekaru, kuma rana tsaka sai gashi wai sun zo sun ce da ni ɗauki kayan nan ba su, ina zo neman fatawa na ɗauka na ba su ko na hana su. Ta yi kakin sai ta ce a ya ce da ta kayan naki ne ke mai musu da kayan su mana, ai ba naki ba ne. Sai ta da shi to malam kuma kake yin fushi? Ce na tuba Allah. Sai ya tashi sai mai wa'azi da hankali, ce malam kake fushi, kai ma matar da ta mutu ai aro aka baka, me ita da ya karɓi kayansa? Sai ya tashi ya je kama gudawa ci gaba da karatu, gudawa ci gaba da karatu. To don haka idan mutum wani nasa ya nusu, to maganganun nan da ake faɗa idan babba ne ya mutu a ce ai katanga ta faɗi, gatan wane ya ƙare, wannan kuskure ne, saɓon Allah ne. Shi ɗin da yake wake ba shi. Da haka kada mutum ya dinga faɗin wannan maganar. Ana yin mutuwa wasu koke-koke bai taso ba. Yi tarji'i, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In ta yi zafi kai addu'an Allahumma akhlifni fi musibati wa aqibni khairan minha. Shikenan sai Allah ya musanya maka da abin da ya fi alkhairi. To wannan shine abin da annabi ya koyar da mu. Rawahu Turmuzi an Abi Musa. Idza mata al-insan in qada amaluhu illa min thalath. Hadisi na 136 a da 26. Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗan adam ya mutu aikinsa ya yanke sai dai ɗayan abu guda uku su kaɗai suke aiki suke raguwa a bayan ƙasa. Farko sai ya ce da sadaqatul jariyatin, sadaka mai gudana. Wannan sadaqatul jariya an yi fahimta iri-iri a baya. Da wasu ake ce sadaqatul jariya shine sadakar baiwa. Kawai su a da lokacin da ake sai da bayi sai mutum ya je sai baiwa sai ya yanta ta, shikenan yayi sadaqatul jariya. To a nan kuma abin da ya ƙara matsa sai aka gano ai sadaqatul jariya shine sadaka mai gudana, shine ka je ka samar da wani abu wanda ake ta cin gajiyarsa har bayan rasuwarka.
Shekara da shekaru, mutukar ana amfanuwa da wannan abu, to ladan na zuwa gare ka. To kuma shine fasarar hadisi. Ka zo ka gina masallaci, mutukar za a shiga ya sallah a cikin wannan masallacin, to sai ka samu lada. Ko kuma an zo ana gina makaranta, ko ba ka da kuɗi, in ka zo wucewa, zo ka ajiye mashin ɗinka a gefe, ɗauki teburi, ka ɗan jujjuye yashi a ɗiba, ka kai kamar kwano uku. Duk ran da za a yi wannan amfani da makarantar nan, wallahi sai ka samu lada. Ko kuma a'a, ruwa ne, ɗauki ₦500. Kar ka ce za ka ba da kuɗin a sayi ruwan, don da yawan su ba sayi ruwan suke ba, kashewa suke yi. Sai ka sayi ruwan kamar jarka biyu ko uku, ka ba su dukiya, sai an zuba a cikin wannan simintin. To duk ran da za a yi karatu a wannan gurin, wallahi sai ka samu lada. Ko kuma a ga yaro can yana ƙoƙarin neman karatu, ka taimake shi, ka biya masa. In dai ya aiki da wannan karatun nasa, musamman karatun addini, to sai ka samu ladansa. Na biyu, au ilmi yuntafa'u bihi, ko ilimin da ake amfanuwa da shi. A gani, waye fara koyar da Alƙur'ani? Manzon Allah ne, sallallahu alaihi wasallam. A yau duk wanda zai karanta Alƙur'ani, tun daga kanka kai da ka karanta har zuwa malamin da ya koyar da kai, ma'aiki sai ya samu ladan kowa. Iya adadin waɗanda suke karanta Alƙur'ani, iya adadin kai. Annabi annabi ne. Duk wani aikin alheri shine sala. To duk wanda ya aikata wannan aikin alherin da ya koyar, wallahi sai ya samu kamasho a shi. To haka kai ma idan ka koyar da wani, yanda ka ba wa wancan ya koya a gurinka, haka Allah zai rubuta masa lada. Shi ma in ya tafi yana koyarwa, iya adadin yawan ɗaliban da suke gabansa, iya adadin yawan ladansa, kai ma iya adadin yawan ladanka. Haka su ma wannan ɗaliban suka bazama, suka buɗa suna koyarwa, iya adadin ɗaliban da yake gabansu, iya adadin yawan ladanka, kuma iya adadin yawan ladan ɗalibin da ka koyar. Babu asara a koyarwa, babu asara ko ƙanƙanuwa. Amma yau malamin addini ya zama abin da ya zama a hannun al'umma. In kana neman karkatacce kuka mai daɗin hawa, babu kamar malamin addini. Allah shi kyauta. Aw waladin salihin yad'u lahu, ko ɗa nagari da ya bari wanda zai dinga masa addu'a. Ko da yake shi wannan ɗa nagarin da aka bari, kusan yanzu akwai wata zahira ta wasu mutane da ta bulla, wanda suke sun ma hana ma yaran su dinga wa iyayensu addu'a, domin dama mafi inda mutane suke zauna suke wa iyayensu addu'a ne lokacin sallah. In an yi dara a dinga, to yanzu mafi yawancin an zautar da mutane, ana idar da sallah za ka ga mutane kamar 'ya'yan fari, far kowa ya fita daga masallaci. To ka zauna ka roƙa wa iyayenka, ka yi musu addu'o'i iri-iri. To wannan shi yake nuna cewar sun bar baya mai kyau. Idan kana son ka ga mutsiyaci a barzakhu, shine mutumin da ya mutu bar 'ya'yan da ba su mai addu'a. Wannan ya fi kowa talauci a cikinsu. Ibn Qayyim al-Jawziya ya kawo a cikin littafinsa da ake ce masa Kitabur Ruh, ka karanta ka gani. Akwai wani bawan Allah, shi kullum duk ranar Juma'a zai je kabarin mahaifiyarsa, ya je ya karanta mata suratu Yasin, ya karanta masa ayoyin Alƙur'ani, ya roki Allah ka kai ladan ga mahaifiyata. Kullum duk sati sai ya yi mata wannan abu, duk sati ba fashi. Wata rana sai ya ce bayan ya yi mahaifiyarsa, sai ya sake, sai ce a raba wa sauran makabartan nan ƴan uwansu duk a basu. Gari na wayewa sai ga wata dattijuwa, "Salamu alaikum, nan ne gidan su wane?" Ce, "Eh, nan ne." "Lafiya? Kai ne wane?" Sai ce, "Eh, ni ne." "Ya aka yi kika sani?" Sai ta ce, "'Yata ce, ta daɗe da rasuwa, jiya da daddare ne mafarki da ita, na ganta a gaɓar kabarinta a zaune tana shan iska." Sai ta ce, "Wancan muke rasu ba?" Sai ta ce, "Ta rasu." "To na ganki ana?" Sai ta ce, "I." Sai ta ce da ni, "Kai ne wane ɗan wanci?" Ta yi min kwatancen gidanku, ta gaya mun sunanka. Ta ce duk Juma'a kana zuwa ka yi babarka addu'a. To jiya da ka zo sai ka yi addu'a, ka ce su ma a raba a basu. Alfarmar addu'an da ka raba aka raba mana ne na samu shan iska. To wannan ka karanta littafin Ibn Qayyim al-Jawziya ya kawo shi. To amma a yanzu wani in babansa ya mutu ko babarsa, shikenan, daga ran da aka yi rakiyar ne ya dan yi koke-koken nan na ganin ido, shikenan, Ba in kabarin ta aka tambaye nan da wata ɗaya aka tambaye shi ina yake, ya mamanta inda yake. Uwa fa, uba fa, me ya janyo waɗannan da suke kusan ma koran mutane da gurin yin addu'a in an idar daga sallah? Allah ya kyauta. Wallahi a dinka wa iyaye addu'a, kuma a dinka zuwa ziyartar su makabarta, domin idan kai rayayye ka je gurin mamaci makabarta, to yanda ɗan kurkuku yake jin daɗin ganinka, shi ma kai yake jin daɗin ganinka in ka je. Kai ne ba za ka gan shi ba. Ka karanta littafin, za ka ga abubuwan mamaki iri-iri, har fi da ake da mamaci. Tunda wasu yadda suke ɗaukar mutuwa, in an mutu shikenan, wani ya mutu babu shi, ya ɓata ɓat. Wannan imani ne irin na Yahudu da Nasara, kuma imani ne na kai Nasara da Yahudu ma suna da tabbacin mutuwa wani ɓangaren, amma imani ne na mutanen garin Makka, su wanda babu ma addinin kwata-kwata a gurinsu, su ne suke ganin cewa ƙarya ne. Amma duk wanda ya yi imani ya yarda bayan ma an mutu akwai rayuwa sabuwa da ake ce mata hayatul barzakhu. A nan ana yin rayuwa ta musamman. Bayan an yi ta, za a sake sabuwar rayuwa, ita ce rayuwar da za a zo a yi ta a filin kiyama. Bayan an gama kuma sabuwar rayuwa, ita ce rayuwar da za a kuma ba'adal jaza, imma aljanna imma wuta. To wannan ita ce za ta ɗore har ba iyaka. Don haka wallahi duk mutumin da ya mutu ya bari ‘ya'yansa ba sa mai addu'a, wannan mutumin ya yi asara. A dinka yi wa iyaye addu'a, kuma duk mutumin da bai wa iyayensa addu'a, yana wa kansa tabbacin talauci ba zai rabu da shi ba. In dai kana son ka rabu da talauci, to durfafi wa iyayenka addu'a ka gani. In Allah ya yarda abincin gidanka sai ka fi ƙarfinsa, tufafi kam sai ka girbe shi, balantana muhalli, aikin banza. Dinƙe musu ka gani, dinƙe musu ka gani. Annabi ne ya faɗa. Dan duk mutumin da bai wa iyayensa addu'a, to ya yanke wa kansa hanyar arziki. A za mu bar shi iyanan, Allah ya kai mu sati na gaba sai mu ɗora, tunda muna da wani littafin. Alhamdulillah.